Babiyana ta fito ta ba wa musulman Najeriya haƙuri. Sheikh Sani Isa ya yi raga-raga da sarkin waƙa da Rarara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ta fito ta ba wa musulman Najeriya haƙuri akan abubuwan da ta faɗa a kwanakin baya. Inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Babiyana fa ta kai ƙaran 'yan Najeriya, ko kuma dai ta kai ƙaran musulman Najeriya wajen wannan shahararren ɗan kudun nan, wato Very Dark Man, da kuma mai girma Bola Tinubu, inda dai ta haɗa jam'u ta je ta kai ƙara. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suka dinga alawadai da Babiyana. To fa yanzu yau yau ɗin nan ta fito da sassafe ta zo ta ba da haƙuri, inda ta ce fa tana mai ba da haƙuri akan abin da ya faru, sannan ta ƙara da cewa insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Cewar Babiyana Queen of Update. Masu sauraron mu, ba zan da cewa akwai surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all my Muslim brothers and sisters. I want to use this medium to in ƙara haske akan maganganun da na yi jiya. Ga waɗanda maganganu na yi shi ba su ji daɗin maganganun da na yi ba, suna gani kamar am attacking yarena na Hausa ko kuma addini na na Islama, ba haka ba ne ba. Mutane za su san kan cewa kullum ina cewa Islam is a religion of peace. Islam is a religion of love. Islam is a religion of care. To, I said a cikin bidiyo na, I said some Muslims, ban yi generalizing ba. Amma mutane feel offended, they feel kamar na ce general, to ba haka nake nufi ba. Kuma ni ban isa in taɓa addini ba tunda a cikinsa aka haife ni, kuma ina fatan in mutu a cikinsa. Babu inda na kira addinin wani na ce ko zan koma wani addini ko abu makamancin haka. Yawwa, wa'yanda bidiyo na ya ɓata wa rai, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri ya huci zuciyarsu. Yawwa. Sannan kuma mutane suna ta attacking ɗina akan cewa ina update, ina update, ina update. Na farko dai ni ma'aikaciyar jarida ce. Wani program ne na buɗe shi na kankin kaina. Update ba wai tonan asirin mutane yake nufi ba. Ban san ku update ɗinku wani iri kuke nufi ba. Yawancin update ɗina da nake kawowa, matsalata bana saka receipt. Mutum ne zai zo ya ce maka, mace, wane ya cuce ni, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Dan Allah dan Annabi a bi min kaduna. Zan bi shi ta private, zan mai magana, wani ya ɗura maka ashar, wani ya ce menene. Mutane sun fi tsoron idan duniya da Allah. Sai mu ɗauko shi sai mu kawo shi TikTok. Kuma ɗauko mutane nake in ce ku zo ku yi magana akan kaza. Wani abun ma in na fito na bidiyo, Allah ya sani, catching cruise ne, ba wani abu ba. Bidiyo ɗaya da na taɓa yi na mutane, na mutum na san ban kyauta ba, shine bidiyon marigayi. Kuma na roƙi Allah yafiyarsa, na roƙi 'yan uwansa yafiya, sauran kuma na bar wa Allah. Yauwa, ba ta yanda Allah ba zai jarabce ka ba. Kawai dai abin da baya min daɗi shine a ce ɗan uwanka musulmi shine zai dinga trolling ɗinka ko wani abu makamancin haka. Yauwa, due to I'm not in a right state of mind, na fito na yi wani bidiyo wanda wasu ba su ji daɗi ba. Kuma kowa zai man shaida ba halina ba ne. A duk inda mutuncin musulmai da 'yan arewa da addinin musulunci yake, ina kare shi. Yauwa, wa'inda maganganu na bai musu daɗi ba, I'm using this my video to apologize to the entire Muslim Ummah. Amma ni ban zagi musulmai ba, kuma ba ni da niyyar zagin wani musulmi, kuma ni ban zagi 'yan arewa ba. Na ce wasu daga cikinsu, haka na faɗa a turanci. Amma na ga wasu suna juya bidiyon ba su ji daɗi ba. Wanda bai ji daɗi ba, Allah Ubangiji ya ba wa kowa haƙuri. Yauwa, na bar ku lafiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sheikh Sani Isa ya yi raga-raga da sarkin waƙa da Rarara.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, ya fito ya yi raga-raga da wa'annan manya-manyan mawaƙan nan, wato Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara. Inda da fari dai Sheikh Sani Isa ya fito yana magana akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Inda bai fara da cewa a gaskiya abin da mawaƙan nan suke yi guda biyu ba sa kyautawa, domin kuwa fa ai wannan suna sa wa mutane rai ne, ko kuma dai suna ɗora wa yara buri ne, domin kuwa wannan abu da ya kamata su yi kawai su je su buɗe masallatai ko kuma dai su buɗe makarantu, domin ko wannan ai abubuwan nan da suke suna kashe matasa zuciya ne, cewar Sheikh Sani Isa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na sai abu na biyu, akwai abin da ke faruwa tsakanin Sarkin Waƙa da Rara na gasa na nuna motoci ko gasar nuna arziki. Abin da yasa na zaɓin ja hankalin waɗannan mutum biyu dukansu, in watakila za su ji, domin dukkaninsu babu wanda, wato in ka fahimce shi ko in kun fahimce shi, babu ɗaya a cikinsu wanda ya shirya in an faɗa masa gaskiya ya karɓa. Dukkansu girman kan kowa ya fi ƙarfinsa. Amma na kasa gane abin da yake sa su girman kan. Shin wai kuɗi ne da suke tunanin suna da shi? To amma ya kamata in kuɗi ke sa ku girman kai, ku sani a arewa kuke. A arewan nan ne fa akwai Dangote, Alhaji Aliko Dangote, wanda duk duniya in dai baki ne kai, baƙar fata ne kai, ko a America kake, Dangote ya fi ka kuɗi. Duk baki, ba baki a duniya guda ɗaya wanda ya fi Dangote kuɗi. Sannan shi ne a Afirka kuma ya fi kowa kuɗi, ɗan Kano ne. Kuma ko mutum biyun nan 'yan Kano ne. To in dai haka ne, tunda a Kano da kuke akwai irin su Dangote, akwai irin su Alhaji Aminu Ɗantata mai rasuwa, Allah ya ji kansa, akwai irin su Alhaji Abdulkadir Ɗantata, akwai manya-manyan masu kuɗi waɗanda suke ko ɗuriyar su ma ba a ji a garin da kuke. To in haka ne, bai kafafa nawa kuke da shi? Sannan abu na gaba, abin da nake so in ji hankalinku shine, lallai yana da kyau ku sani abin da kuke yin nan, ɗaya daga cikin abin da ɗan ƙaru ne ya saba wa Allah da shine me? Shine fariya, wanda Allah subhanahu wataala saboda fariyar ɗan ƙaruna, sai da Allah subhanahu wataala ya ce wa ɗan ƙaruna: "La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihina." Ya ce wa ɗan ƙaruna: "Kakkai fariya, domin Allah bai son masu fariya." Amma ku ɗin nan, wato kuna cikin wata irin fariya. Kuma ku sani, wallahi babu mutumin da zai fariya ya ɗagawa kan dukiya ko mulki da Allah ya bashi face Allah subhanahu wataala sai ya kunyata shi a ƙarshen lamari, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Ba daidai ba ne abin da kuke yi. Ba wanda ya hana ku ku hau motoci masu tsada, babu wanda ya hana ku ku gina gidaje na yankan shakku, ba wanda ya hana ku ku sa riga wacce ya kamata ku sa a iya level na arzikin ku, ba wanda ya hana ku wanda musulunci bai hana ku ba, domin Allah subhanahu wataala da kansa ya ce ai ado: "Ya bani adama, khuzu zinatakum ko zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu." Saboda haka Allah subhanahu wataala lalle yayi magana akan cewa za ku iya yin kwalliya, musamman lokacin da za ku je masallaci, musamman lokacin da za ku yi ibada. Bayan wannan, bayan ibada, ba a hana mutum yin kwalliya ba, ba a hana mutum yin ado ba, wannan ba laifi ba ne ba. Amma abin da kuke yin nan lalle abu ne wanda yake haramun ne, ba daidai ba ne. Sannan abu na gaba da nake so lalle da na himmatu in ji hankalinku akai, lalle kuna zaluntar fans ɗinku, ma'ana mutanen da suke supporters naku, kuna zaluntar su. Domin zaluntar su ɗin da kuke, mutane ne sun ɗamfara su ma a matsayin su na waɗanda suke juhala, a matsayin su na wanda jahilci ya cika musu, ya yi musu kanta da katutu. Kuna yawo da kwakwalansu da hankalinsu da tunaninsu, kuna haɗa su rigima, kuna haɗa su gaba da juna, kuna sa su zage-zage, kuna sa su maganganu irin waɗanda Allah subhanahu wataala in ya riƙe su akai, lalle ranar gobe kiyama ba za su ji daɗi ba. Sun manta su mabiyan naku, Allah subhanahu wataala ya ce: "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Duka waɗannan maganganun da suke, Allah subhanahu wataala sai ya hisabi akai. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Da abin da suka faɗa, da abin da suke a tsakanin su, wannan ya jefi wannan da magana, wannan ya jefi wannan da magana, Allah zai rubuta. Kun sa su suna gaba tsakanin su, suna faɗiya, suna yin maganganu na rashin dacewa. Sannan abu na gaba, duk cikin ku idan har da gaske kuna son masoyan ku so na gaskiya, a cikin ku wane ne zai iya waro wasu masoyansa guda 10 ko guda 5 wanda ya sai musu mota ta naira miliyan 10 10? Duk cikin ku babu wanda ya aikata wannan. Babu wanda cikin arzikinsa Ya ware miliyan 100 ko ya ware miliyan 50, ya waro masoyansa mutum 10, ya sayo kowa motar miliyan 10. Duk ba ku yi haka ba, saboda zalunci irin naku na kun fi so ku gansu cikin talauci, suna fitowa suna rigima akan ku, shikenan kun ji daɗi, kun yi fariya. Wannan ba daidai ba ne. Idan celebrities na kudancin Najeriya waɗanda suke irin su Davido, waɗanda ba musulmai ba, arna, suna irin wannan, ko musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai koyar da mu haka ba. Wannan bai dace da ku ba, wannan bai dace da addinin ba, ba daidai ba ne ba. Saboda haka in kuna son masoyanku da gaske, ba mota za ku siya, motoci za ku dinga siya kuna haɗa su rikici ba. In kun isa, in an wa masoyan ɗaya daga cikin ku gorin mota, ku sai motar ku bashi, ku buɗe mai shago a kasuwa, ku buɗe masa rumfa ta sana'a, ku buɗe masu kamfanin da za su shiga su yi aiki. Wannan shine kuke neman ci gaban su. Amma matuƙar ba ku yi haka ba, ƙarya kuke, ba ku neman ci gaban su, nema kuke ko da yaushe ku ci gaba da ganin su cikin talauci. Kuma wallahi ina jin hankali ga masoyan waɗannan mutane guda biyu. Wallahi duk wanda za ku so, ku so shi sama sama, haka duk wanda za ku ki, ku ki shi sama sama. Domin tana iya yiwuwa yau ka so mutum makurar so, gobe ya dawo makiyinka. Ko tana iya yiwuwa ka ki mutum makurar ki, gobe ya dawo masoyinka. Saboda haka ku bi a hankali, su daina haɗa ku faɗa aikan aikin banza akan samun su ne ku masoyan su ɗin, ko ba samun ku ba ne ba. Saboda haka da wannan muke ja muku hankali da ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa Allah subhanahu wataala da ya baku dukiya, ba ya baku ba ne ku yi fariya, ba ya baku ba ne ku zo ku dinga wulakanci, kuna rashin mutunci a lokacin da matasan mu suke neman abin da za su ci. Wani na neman jari na 1,000, na 100,000 ko miliyan 1 bai samu ba a lokacin da kuke wancan fariyar. Wannan ba daidai ba ne, wannan ya saba wa daidai, ya saba wa koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Babiyana ta fito ta ba wa musulman Najeriya haƙuri bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ta fito ta ba wa musulman Najeriya haƙuri akan abin da yake faruwa da ita, inda fa kowa da ya sani Babiyana ta yi wata babbar katobara a sati 2 da suka wuce, inda Babiyana ta fito ta je ta kai ƙara wajen wannan shahararren ɗan kuɗin nan, wato Very Dark Man, da kuma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, inda dai ta yi jam'u ta kai ƙarar 'yan Najeriya da kuma musulman Najeriya gaba ɗaya, inda ta ce fa gaskiya 'yan Najeriya musulmai ba su da riƙon alƙawari, cewar ta. To akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suka dinga alawadai da Babiyana. To fa yanzu yau da safen nan ta fito ta saki wani faifan bidiyo inda ta fito take ba mutane haƙuri akan abin da ya faru da ita. Sannan kun ji cewa Sheikh Sani Isa ya yi raga-raga da sarkin waƙa da Rarara bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa. To fa shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan kuma manya-manyan mawaƙa, wato Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara, inda da fara dai Sheikh Sani Isa ya fara da cewa fa abin da Dauda Kahutu Rarara suke yi da Naziru Sarkin Waƙa baya kyautawa, domin kuwa fa wannan suna kashewa matasa zuciya ne. Abin da ya kamata su yi, su dinga buɗe makarantu da wannan kuɗin da suke siyan motoci, cewar Sheikh Sani Isa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.